Kuma in Allah ya maka arzikin tashi cikin dare, masha Allah, Allah ka ba mu wannan. To yi ƙoƙari in dai har ka tashi 4, yi ƙoƙari kar ka koma bacci. Dan lokacin faɗa ne, Iblis baya so. Zai zo maka da dukkanin sojojin shi. Ai da sauran lokaci bari in koma ga gado. To inda za ka yi ƙoƙari, yi maza ka yi alwala. Ƙullin shirin shi na farko sai kwanci. Sannan ka tashi ka yi addu'a. An gane ko? Wannan addu'an la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu mulku wa kullu shay'in qadir. Shine man ta'arra min al-layl. Sannan ka ambaci wannan lafazin. Ka ce ya Allah, namatil uyun wa gharatin nujum wa anta al-hayy al-wahid ad-dayyan al-qayyum. Ka roki Allah. Ma'ana Ubangiji idan duna duk sun yi bacci, idan duna sun yi bacci, ni kuma gashi ka tashe ni a Allah. Allahu akbar. Kuma ai gaskiya ne. Saboda idan sun yi bacci a lokacin, ko da dai bacci kai baka yi bacci, to ai kyauta Allah ya maka. To shine kake cewa ya rabbana namatil uyunu wa gharatin nujumu, taurari duk sun buya, wa anta al-hayyul wahidul qayyum ad-dayyan al-qayyum. Da duk azkar. To misali kaga in ka samu kai abin da Allah ya hore maka na yau, da duk wata addu'a zikiri tabbatacciya tabbatacce, to yi ƙoƙari kar ka koma barci. Sai in ka san akwai lura kai bacci kuma kana da garanti zaka tashi, shikenan sai ka sa wannan abin nan ɗinka timer, alarm kenan ko, don ka tashi. In kuma cikin yanka akwai zakakuri, ka ce to kai in ka tashi ne ma ka tashi. Ana iya samu cikin yaya. Wallahi malam, tarbiyyar da kai ne ai kuma kake cin amfanin tarbiyya din. Ko kun san baya faruwa ne? Dan da ka haifa kai mai tarbiyya yana ta qiyamul layl, yana baba lokacin tashi. Kar ka faɗa ka dalla ƙyale. Alkhairin da ka dasa ne ka fara cin amfani. Kun fahimce ni ko? To sai ka tashi kai sallah. Daga nan har rana kar ka bari ta huɗu, kai akan lokaci. Kuma in Allah ya maka arzikin tashi cikin dare, masha Allah, Allah ka ba mu wannan. To yi ƙoƙari in dai har ka tashi 4, yi ƙoƙari kar ka koma bacci. Dan lokacin faɗa ne, Iblis baya so. Zai zo maka da dukkanin sojojin shi. Ai da sauran lokaci bari in koma ga gado. To inda za ka yi ƙoƙari, yi maza ka yi alwala. Ƙullin shirin shi na farko sai kwanci. Sannan ka tashi ka yi addu'a. An gane ko? Wannan addu'an la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu mulku wa kullu shay'in qadir. Shine man ta'arra min al-layl. Sannan ka ambaci wannan lafazin. Ka ce ya Allah, namatil uyun wa gharatin nujum wa anta al-hayy al-wahid ad-dayyan al-qayyum. Ka roki Allah. Ma'ana Ubangiji idan duna duk sun yi bacci, idan duna sun yi bacci, ni kuma gashi ka tashe ni a Allah. Allahu akbar. Kuma ai gaskiya ne. Saboda idan sun yi bacci a lokacin, ko da dai bacci kai baka yi bacci, to ai kyauta Allah ya maka. To shine kake cewa ya rabbana namatil uyunu wa gharatin nujumu, taurari duk sun buya, wa anta al-hayyul wahidul qayyum ad-dayyan al-qayyum. Da duk azkar. To misali kaga in ka samu kai abin da Allah ya hore maka na yau, da duk wata addu'a zikiri tabbatacciya tabbatacce, to yi ƙoƙari kar ka koma barci. Sai in ka san akwai lura kai bacci kuma kana da garanti zaka tashi, shikenan sai ka sa wannan abin nan ɗinka timer, alarm kenan ko, don ka tashi. In kuma cikin yanka akwai zakakuri, ka ce to kai in ka tashi ne ma ka tashi. Ana iya samu cikin yaya. Wallahi malam, tarbiyyar da kai ne ai kuma kake cin amfanin tarbiyya din. Ko kun san baya faruwa ne? Dan da ka haifa kai mai tarbiyya yana ta qiyamul layl, yana baba lokacin tashi. Kar ka faɗa ka dalla ƙyale. Alkhairin da ka dasa ne ka fara cin amfani. Kun fahimce ni ko? To sai ka tashi kai sallah.
Daga har rana kar ka bari ta huɗu, kai akan lokaci. Kuma in Allah ya maka arzikin tashi cikin dare, masha Allah, Allah ka ba mu wannan. To yi ƙoƙari in dai har ka tashi huɗu, yi ƙoƙari kar ka koma bacci. Dan lokacin faɗa ne, Iblis baya so. Zai zo maka da dukkanin sojojin shi. Ai da sauran lokaci, bari in koma ga gado. To inda za ka yi ƙoƙari, yi maza ka yi alwala. Ƙullin sharrin shi na farko sai kwanci. Sannan ka tashi ka yi addu'a. An gane ko? Wannan addu'an la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu mulku wa kullu shay'in qadir. Shine man ta'arra min al-layl. Sannan ka ambaci wannan lafazin. Ka ce ya Allah, namatil uyun wa gharatin nujum wa anta al-hayy al-wahid ad-dayyan al-qayyum. Ka roki Allah. Ma'ana Ubangiji, idan duna duk sun yi bacci, idan duna sun yi bacci, ni kuma gashi ka tashe ni ya Allah. Allahu akbar. Kuma ai gaskiya ne. Saboda idan sai bacci a lokacin, ko da dai bacci kai baka yi bacci, to ai kyauta Allah ya maka. To shine kake cewa ya rabbana namatil uyunu wa gharatin nujumu, taurari duk sun buya, wa anta al-hayyul wahidul qayyum ad-dayyan al-qayyum. Da duk azkar. To misali kaga in ka samu kai abin da Allah ya hore maka na da duk wata addu'a zikiri tabbatacciya tabbatacce, to yi ƙoƙari kar ka koma barci. Sai in ka san akwai lura kai bacci kuma kana da garanti zaka tashi, shikenan sai ka sa wannan abin nan ɗinka timer, alarm kenan ko, don ka tashi. In kuma cikin yanka akwai zakakuri, ka ce to kai in ka tashi ne ma ka tashi. Ana iya samu cikin yaya. Wallahi malam, tarbiyyar da kai ne ai kuma kake cin amfanin tarbiyya din. Ko kun san baya faruwa ne? Dan da ka haifa kai mai tarbiyya yana ta qiyamul layl, yana baba lokacin tashi. Kar ka faɗa ka dalar ƙyale. Alkhairin da ka dasa ne ka fara cin amfani. Kun fahimce ni ko? To sai ka tashi kai sallah. Daga nan har rana kar ka bari ta huɗu, kai akan lokaci.